A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon darasi namu na wannan aji Mu Koyi Forex akan wannan manhaja tamu ta Mu Koyi Forex a TV channel. So wannan shine darasi na tara a wannan aji da muke yi, kuma har yanzu mutane ba su makara ba, za ku iya joining wannan aji namu wanda free ne insha Allahu, tunda ainihin darussan suna nan a jere akan wannan channel tamu daki-daki ta Mu Koyi Forex a TV channel. Kada ku manta, wannan darasi ne da muke gabatarwa, kuma in Allah ya yarda za mu yi shi dalla-dalla yanda kowa zai fahimta, ko da ba za ka yi amfani da shi ba, a ilimin da ya kasance ka same shi, sannan ka ɗauka abin da za ka yi. A darasi na baya mun tsaya akan cewa kowa ya je ya ɗan gwada waɗannan abubuwan. Za mu yi amfani da shapes da komai waɗanda su muke buƙata, kuma wannan shine kusan bidiyo na kusan ƙarshe akan navigation akan wannan aba kafin mu shiga kuma ɓangaren analysis da zane-zanen da za mu yi da komai. Yanzu dai na tabbata kowa zai iya amfani da tools da kuma yanda za ka saita chart ɗinka da wasu abubuwa da waye. So yanzu kai tsaye zan nuna mana, bayan mun gama duk abin da za mu yi, to ta yaya ainihin ake gudanar da siya ɗin da siyarwar a cikin wannan ita manhaja da muke kira MetaTrader 4. So kamar yanda kuka gani a chart ɗina, gashi nan kamar yanda aka gani, yana ɓangaren abin da muke kira, ina zuwa, yana ɓangaren abin da muke kira ainihin line chart ne. So yanzu zan je, gashi nan, zan canja shi ya koma ainihin candlestick. So zan koma nan gurin, misali gashi nan yanda kuke gani, zan zo na ɗauki ainihin arrow ɗina na nuna muku. Zan zo nan gurin, in na danna zan je ɓangaren da aka sa settings. Zan yi scrolling up, sai na zo ga gurin da aka rubuta settings, kowa yana gani. Zan danna settings ɗin. Idan na danna settings kuma zan shigo ɓangaren chart. In na yi scrolling up, gashi nan, zan zo ɓangaren chart da aka sa chart, gashi nan. Zan duba, gashi nan gurin nan da muke gani, gashi nan an rubuta chart, za ku ga a ɓangaren line. Sai ka taɓa shi, kana taɓa shi sai ka mayar da shi mai candle stick, saboda shi ne popular, shi aka fi aiki da shi. Sai mu danna, da mun danna sai kai scrolling up, ka duba, ka koma can sama, za ka ga ba komai. In ka gama kawai sai ka danna nan gurin ɓangaren arrow, gashi nan, wannan ɓangaren candle ɗin za ka taɓa. Sai mu zo sai mu taɓa, zai mayar da mu chart. So yanzu mun gama da wannan abubuwan duk, za mu goge komai. Maimakon mu tsaya muna gogewa ɗaya bayan ɗaya, mu yi haka, mu goge, mu danne shi misali, sai mu zo mu danna ga dustbin nan, sai mu danna. Misali bayan mun danne shi zai nuna mana dustbin a sama, gashi, sai mu zo mu saka. So maimakon mu yi haka, akwai hanyar da za mu yi clearing chart ɗin mu gaba ɗaya. Yanda za mu yi kawai shine za mu danna ko ina a ainihin wannan farfajiya ta platform ɗinmu. Za mu danna haka, sai mu zo wannan gurin da ya nuna shape, gashi nan, sai mu taɓa shi. In muka taɓa zai kawo mana duk abubuwan da muka yi amfani da su a cikin wannan chart ɗin. So bayan ya kawo mana, sai mu zo nan, idan ƙara wani za mu yi, za mu danna adding. Idan kuma goge su za mu yi, za mu danna gogewa, sai mu danna wannan alamar dustbin ɗin. Muka danna, to gaba ɗaya muke so mu goge ko kuma a iya horizontal line? Idan iya horizontal line ne, za mu danna mu selecting, gashi nan kuna gani ina zaɓa. Idan kuma complete muke so mu yi clearing, za mu zo mu taɓa nan. Idan muka taɓa zai zaɓo mana su gaba ɗaya. Kun gani, muna da zai nuna mana adadin abubuwan da zai goge mana, gashi 32. Sai mu danna clear, gashi nan. So ita ma wannan Bollinger Band ɗin da muka sa, wannan indicator ɗin, yanzu za mu riga mu cire ta yanzu insha Allahu. So ya za a yi mu cire ta ita kuma? Za mu zo nan ɓangaren, ita kuma nan gurin za mu zo mu danna FX ɗin nan, ko kuma mu danna ko ina, sai mu zo mu zaɓe ta ita ma a nan, gashi nan, sai mu zaɓe ta. Duk wanda kai ɗaya ne, sai mu danna. Idan muka danna zai kawo mana ita kamar yadda kuke gani, ga ta nan ya kawo mana. Idan adding wata za mu yi, za mu danna wannan plus sign ɗin, zai kawo mana su, ga su nan, sai mu zaɓa. Idan kuma gogewa muke, za mu danna kanta. Idan muka danna kanta zai nuna mana period da information ɗinta. So amma tunda cire ta za mu yi, za mu zo kan wannan delete ɗin ne kawai, sai mu danna delete. So bayan mun danna delete, idan sun kai ko ɗari nawa ne, za mu zo mu taɓa nan. Idan kuma ita kaɗai ce, za mu danna ita ma, gashi nan zai zaɓa, zai nuna mana adadin nawa za mu goge, gashi nan guda ɗaya.
Sai mu danna delete. So kun ga chart ɗinmu ya dawo free kenan. Gashi nan ya riga ya dawo a free kenan. Wannan shine ainihin chart ɗinmu na yanzu da za mu yi aiki da shi. So yanzu abin da nake so na nuna mana shine, misali, ba wani abu bane. Let's say a ce misali ina so na yi trading a one hour. Misali, na zo na zaɓi iya nan gurin kamar yadda na nuna mana. Zan zo na yi amfani da wannan box ɗin, iya nan gurin nake so na yi trading. Amma me ina so na yi trading da one hour. Misali, ka ƙaddara can bai faru ba, ina so na yi trading da one hour. So kawai sai na koma chart ɗina na one hour, sai na koma wajen kalar. Misali, gashi nan, sai na zo haka, gashi nan, sai na duba na ga to me yake faruwa a nan gurin ɗin, menene yake faruwa a nan ɗin. So idan dai na duba, kawai abin da zan duba a nan one hour, zan duba cewa eh, abin da ya faru a nan an samu breakout ne, an samu wannan abin da ya breaking. So breaking ɗin da ya yi shine kawai na riga na san cewa a continuation pattern ne. So tunda continuation pattern ne, misali zan zo a ce misali gashi nan, nan yayi dropping, gashi nan drop misali. So sai aka zo aka yi wani ɗan abin da ake kira base. Misali, base kala kala ne. Gashi nan ya zo ya wannan, ni a yanda zan gan shi kenan. Gashi nan ya zo ya ɗan yi basing. So a nan zan ɗauka. So sai ya ce drop base a drop. So gashi nan abin da ya faru. So zan duba haka, zan saka nan, zan kuma zo misali nan ma na ɗan saka shi. Misali nake bamu fa. Gashi nan zan saka. So an riga an yi breaking wannan ɗin. So abin da kawai zan zo na ce, to tunda an yi breaking, to bari na suspending wannan. Idan ya dawo ya taɓa nan, eh, na san cewa a breakout ne. So kawai sai na zo na duba ainihin abubuwan da na nuna mana cewa mai cycling. So kun gani mun samu M a nan kenan. Da ya dawo aka yi haka, aka yi haka. Misali, da ya dawo, bayan ya dawo misali, sai aka zo sai aka yi wani abu, ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, ya dawo, sai ya M, ya M, sai ya ci gaba da yin ƙasa. So kun ga ya zama menene? Drop base drop kenan, that is DBD. Saboda ya yi ƙasa, sai arrow ya zo ya canja hanya, saboda na gaya mana cewa dama kasuwa ba ta tafa haka. Kun gani, sai ya haka, ya zo ya yi misali haka base. To dole zai dawo ya taɓa ainihin nan gurin. Misali, zai taɓa, sai kuma ya ci gaba da yin ƙasansa kamar yanda kuke gani. So ala ayyi halin da insha Allahu za mu gani cewa har yanzu ƙasan yake ta yi, bai saurara ba sai da ya zo ya ƙara yin wani pattern na continuation. Misalin, gashi nan ya ƙara yin M ɗin da kuke gani, shi ma ya ci gaba da yin ta haka. So wannan shi ne bayani. To mu ƙaddara cewa a nan ɗin zan shiga zan yi trading. Gashi nan abin da nake nuna mana, zan zo na shiga na yi trading. So na riga na yi analysis ɗina, ina so na buɗe trade. To idan za ka siya, na gaya mana cewa akwai wani guri da aka rubuta plus sign, gashi nan. Wannan gurin in dai za ka danna siya ko siyarwa, za ka zo ka taɓa nan, za ka buɗe order kenan. Sai mu taɓa nan. Muna taɓa nan, shine a nan gurin zai nuna maka me kake, akan wane currency kake. Gashi nan USD CHF shine misali. Idan kuma kana so ka canja shi, za ka iya shiga daga nan ka zaɓi wanne currency za ka yi. Da ka taɓa, zai kawo maka su, ga su nan gaba ɗaya. So nan gurin shi muke kira ainihin lot size, nan gurin da ake kira. Nan kuma inda za ka saita stop loss ne, nan kuma inda za ka saita take profit. An gane? Take profit da stop loss. Stop loss ɗinka a minus za ka yi, shi kuma take profit za ka yi a placing a order ne. Misali nake bamu. So nan gurin, wa'annan gurin na ɗan yi bayani a kansu, wanda bayani zai zo a wannan, amma yanzu a ɗan ɗauki bayanin. Kawai zan nuna mana yadda za a yi placing trade, da za a saita stop loss, da yadda za a saita take profit. Misali, gashi nan. Sai na ce ina so misali instant execution, ina so ina dannawa order ta shiga ne. So mostly za mu fi amfani da instant execution. So kamar yadda kuke gani nan gurin, gashi nan ya nuna ma idan selling za ka yi, ma'ana kasuwa ƙasa take yi kenan, za ka zo ka zaɓi a nan gurin. Misali, gashi nan. Idan kuma buying za ka yi, za ka zo ka danna buy kenan, gashi nan. So duk abin da za ka yi, gashi nan ya nuna ma, ma'ana kasuwa sama take. So buy zan yi. Misali, zan danna buy. Idan na danna buy, kawai yanzu a haka order ta riga ta shiga. Amma dalilin me yasa? Saboda yau Asabar, market ɗin is closed.
An rufe kasuwa. So shi yasa ko da ka tashi yin ƙirgen kasuwarka da wasu abubuwa, so ana cire weekend ne, saboda 5 days in a week ne, 24 hours in a day, haka ake yin wannan kasuwa. An gane ai? To wannan shine bayanin. Sannan kuma misali yanda ake abubuwa. So misali zan ƙara nuna mana na biyu. Ina jin a bayani na na baya za mu fuskanci cewa mafi yawanci idan kasuwa ta juya, tana ƙoƙarin yin wa'annan pattern ɗin. To wannan juyin da take yana nuna cewa yana da matuƙar ƙarfi a wannan kasuwar. An gane? To wannan misalin kenan, yana da matuƙar ƙarfi. Yanzu ku duba nan gurin ku gani. Misali gashi nan kasuwa ta yi haka, ta yi drop, sai ta yi base, sai ta ƙara drop. So shine sai ya dawo gurin, zai ci gaba da ƙasa. So in ya ga dama kuma daga nan zai ɗan zo nan gurin ya rufe. Wannan shine range ɗin da muke trading. Zai iya komawa ya ci gaba da ƙasa ko kuma ya sama ma, duk abin da ya ga dama zai yi. So shine abin da ni na kalli price. Ana selling, gashi nan misali ana ta siyarwa haka, kasuwa sai ta zo ta yi wani abu, gashi nan sai ta ƙara drop haka. An gane? Sai ta zo ta yi consolidation, sai ta zo, to nan za ta ɗauka da nan kuma shine range mu yanzu. Sai mu dawo, sai kasuwa za ta in ta yi breaking nan, to za ta ɗan dawo ita ma ta ƙara wannan. In kuma ba ta yi breaking ba, za ta iya faking mutane ta koma sama, gashi nan kamar yanda muke gani. So bayan ka riga ka yi analysis ɗinka, ka gama komai, gashi nan bari in koma 4 hour. Gashi nan na riga na koma 4 hour. A yanda kuke gani, kowane candle a nan abin da yake nuna mana shine yana nuna mana cewa duk guda ɗaya an yi awa 4 ne. An gane? To duk guda ɗaya an yi awa 4. To yanzu ina so na siya akan wannan candle ɗin kuma a yanda kasuwa take. Kawai zan zo nan gurin wajen da aka sa a wannan plus sign ɗin ne, yanda na gaya mana, zan danna. Ina dannawa sai na ce ina so na yi amfani da lot size. Let's say a ce ina da kuɗi da yawa, zan yi amfani da duk lot size ɗina. Gashi nan $1, duk motsi a ɗaukan mana $1. Ina so cewa kan na rasa misali stop loss ɗina, zan danna minus. Sai ka danna minus ne misali a stop loss ɗinka. Gashi nan sai in danna minus. Gashi nan zan danna minus, minus, minus. Zan iya cewa minus misali 10 minus 10. Misali zan iya cewa minus 10, in bar shi a 10. An gane? To take profit ɗina kuma zan iya sa shi 20 misali. Gashi misali nake bamu. An gane? 20 nan in dai buy zan yi. Idan kuma selling zan yi, shi ma dai duk gashi nan abin da zan yi. So bari in je in kwafo wani price, tunda selling zan yi, sell zan yi, kasuwa tana ƙasa. Let's say a ce ina so na danna sell. In na danna yanzu, kasuwar zai ta market close. Saboda menene? A kasuwar yanzu a rufe take. To na nuna mana ne akwai buy, akwai sell, amma ba haka kawai ake yin siyayya a kasuwan nan ba. Ba haka kawai ake yin siyayya a kasuwan nan ba. Sai ka zo ka gama zane-zanen ka, ka fitar da cewa ina kasuwa za ta yi. Kamar mai ɗinki ne, kamar yanda ake ɗinki. Kafin mai ɗinki ya ɗinka riga, ai sai ya gama yanka hannu, ya gama yanka wuya, ya gama yanka aljihu, ya gama yanka wando, ya gama wanka wannan, sannan sai ya zo ya fara aikin ɗinkin. To ka ɗauki trading kamar haka yake. Ba za ka zo kawai ka ce za ka fara siya, za ka fara siyarwa ba. A'a, sai ka yi analysis. Wannan analysis ɗin shine za ka feɗe a kasuwa ka ga me take yi. Kamar nan gurin kun gani, ai kasuwar sama ta dinga yi. So amma tana tafiya ne a haka, a haka, tana ta tafiya a haka, a haka. Kun gani, tana ta tafiya in form of wannan trend line ɗin. An gane? Channel kenan. Tana tafiya a wannan yanayin. An gane ai? So dole tunda ta fara tafiya a wannan yanayin, akwai gurin da take so ta je kafin ta juyo. So kun ga da ta tashi tana zuwa inda za ta je, sai ta yi haka, sai ta yi sama, sai kuma ta juyo ɗin. Shine sai ta canja yanayi. Insha Allah kun gani irin tafiyar da ta yi a nan, za ku ga irinsa ta yi a can. So amma nan gurin kuma gashi za ku gani ta yi tafiyar kala-kala. Tafiyar ma kala-kala ce. Akwai tafiyar yanga, kun gani, akwai tafiyar yanga, sai aka zo aka yi wani abu haka. An gane ai? So a ƙa'ida nan gurin akwai information, nan gurin akwai information, nan gurin ma akwai information. So kun gani, amma nan gurin da ta tashi ita ma still sai ta ƙara yin wata tafiyar.
An gane? Gashi kasuwa ta ƙara yin wata tafiyar, kun gani, shi ma ta ƙara yin wata tafiyar. So amma bayan ta gama tafiyar sai ta ƙara komawa sama, ta canja yanayi. An gane? So wannan shine abun. To idan kana ta bin chart ɗin, kana bi, kana karantarsa, kana gani, za ka gani wani lokacin duk nan gurin da kuke gani, wa'annan abubuwan da kuke gani ana yi, kamar ƙarfi take ƙara samu a ɓangaren tafiyarta. Kamar nan gurin gashi, kun gani, da kasuwar ta juyo, to sai ta tsaya ta yi wani abu haka, sai ta yi sama. Kun gani? Ta samu ƙarfi. Kun gani? To wannan shine a yanayin. To shine abin da insha Allahu za mu zo duk za mu koya a cikin analysis. Idan muka zo, za a ga wani candle ɗin dogo, wani ɗan ƙarami, kuma an ce duk awa ɗaya. Yanzu wannan, duk wannan candle ɗin, wannan dogon daga nan zuwa nan, an gane, awa 4 aka yi shi. Wannan candle ɗin gashi nan, iya wannan candle ɗin gashi nan, iya wannan gashi zuwa wannan, har wannan wick ɗin nasa awa 4 aka yi ana yin shi. Gashi nan, gashi nan. Misali gashi nan, bari in zana shi, bari in zana shi misali a gani. Bari in rage masa ƙarfi, girma da waye. Misali gashi nan, wannan candle ɗin, misali na zo na zana shi. Bari in goge wannan, canja kalar da za mu gani. Bari in sa wannan. Ok, so gashi nan, kun gani? Bari in goge wannan. Misali gashi nan, wannan candle ɗin da kuke gani, gashi nan, wannan, kun gani, wannan har zuwa wannan candle ɗin, daga nan zuwa nan, to awa 4 aka yi ana yin shi. So kun ga plus wa'annan candles ɗin, wannan gaba ɗaya kenan sun ɗaɗɗauki awa 4. Wannan ne na farko, wannan na biyu, wannan na uku. Duk wani candle gaba ɗayansu 4-4 hours aka yi ana yin su gaba ɗaya. An gane? An gane ai. So an yi awa hurhuɗu ana yin su a gaba ɗaya ne. An gane? Awa hurhuɗu aka yi ana yin wa'annan candles ɗin a gaba ɗaya. Mun gane? To wannan shine abin da za mu gane, kuma za mu sani cewa suna da matuƙar amfani. Na gaya mana cewa za mu kula kasuwa idan ta tashi juyawa tana yin wasu abubuwa kamar M haka. So wannan yana da matuƙar amfani, shi yasa na ce kowa ya je ya fitar min da irin waɗannan abubuwan, ya sassa musu kala, saboda idan muka tashi za mu yi bayani a kansu. Kamar nan gurin za ku gani, mafi yawanci in ka duba chart ɗinka za ka ga duk su ne suke ta bayyana a wannan. So ina so yanzu misali, kun ga nan ma shi ne, nan ma su ne, ga su nan, nan ma su ne. Haka idan muka koma daily time frame, babban time frame, kun ga nan babba ne, nan mun samu babba ko? So haka akwai ƙanana waɗanda misali za ku ga su kuma ba su kai wancan ba. Nan ma kun ga wasu ne a nan gurin. Kun gani, nan ma gashi. So kala kala ne, kowanne za ku ga yana yin amfani da wannan. So wani lokacin tun da jiya, ko in ce ɗazu a lesson ɗinmu na jiya, mun yi amfani da Bollinger Band. To yanzu za mu yi amfani da moving average. Za mu saka guda ɗaya, sai ku ga ita kuma ya take shiga. Za mu zo nan gurin FX ɗin nan da ake cewa, za mu danna, sai mu zo mu zaɓe ta. Gashi nan inda aka rubuta moving average, ga ta nan. Za mu zo mu danna moving average, ga ta nan, sai mu saka ta, sai mu zo mu danna. Muna taɓawa, gashi nan kalarta, pixel ɗinta za ta rubuta mana, mu ƙara mata girma. So gashi nan simple a period 10, wannan moving average ɗin 10 ne, za ku ganta a jikin ainihin chart ɗinmu. So za mu canja mata layi a kala, mu batta a ainihin wacce kala za mu batta? Za mu batta a ainihin golden kala, sai mu danna. Kun ganta nan a jiki, gashi nan tana bin ainihin chart ɗin ne. Kun gani? So yana nuna cewa kamar tana nuna trend line, ita ma tana nunawa. Za ku ga idan muka tashi yanzu kawai, idan muka goge kandilan chart ɗinmu muka fita, za ku ga ta fitar da shape kala kala. An gane ai? Har wannan abin da na zana za a ga duk ta fiffitar mana. So yanzu bari in koma in goge chart ɗina, in cire candles ɗin gaba ɗaya, in goge su, in bar komai da komai. Za ku gani na fitar da abubuwan da zan fitar, sai ku ga ya take insha Allahu. Kun gani? Gashi nan. So sai mu gani, mu duba mu ga da tafiyar ta da tafiyar trend line da kuma canji duk ɗaya ne. So yanzu za mu gani in Allah ya yarda. So bari mu gani. Yanzu za mu zo nan gurin. Idan muka zo, sai mu zo settings. Muna zuwa kan settings, za mu zo kan chart ɗinmu, sai mu ce misali bar down ɗinmu Ya koma white. Bar down white, wannan ma white, wannan ma white. Gashi nan mun canja komai. To za mu koma yanzu kawai ita kaɗai za mu gani, sai mu danna. Kun ganta? Kun ganta? Kun gani? So yanzu abin da ta bamu kenan. Bari mu bi ta mu gani. Gashi nan, sai mu gani duk inda muka yi tracing za mu yi, duk inda muka yi tracing za mu gani. Misali, gashi nan, kun gani, duk inda muka yi tracing za mu gani. Kamar misali nan gurin, bari mu fara daga nan. Gashi nan, za mu fara daga nan. Gashi nan, gashi nan, gashi nan ina yi, gashi nan. To kun gani, na riga na yi ko? So yanzu abin da za mu yi, za mu koma. Wannan shine abin da muka yi. Insha Allah in muka bi shi za ku gan shi akan ainihin a chart ɗinmu da komai da komai. So gashi nan mun riga mun yi. Dan dai ba zai bani dama na ɗauke shi ba a so da sai na koma can. Dan na koma za ku ga na yi tracing ɗin yanda ya kamata. So za ku ga gashi nan ta bi. In ma M ne, za ku ga tana rubuta M ɗin. In ma wani pattern ne, za ku ga tana rubutawa. Gashi nan, an gane ai. Kun gani? Za ku gani nan W, gashi nan. So kasuwa mostly za ku ga nan kuma akwai wani pattern da shi ma gashi nan ya riga ya fitar. Kun gani, ya haka, ya haka. So za ku ga breakout aka samu, gashi nan. Nan kuma gashi nan shi ma continuation pattern ne. Nan kuma ta ɗan yi retracing, nan W. An gane ai. To wannan shine hanyoyin da zamu bi. Ina so dan mu bi waɗannan abubuwa. Nan kuma gashi nan, in kuka kula, wayanda suka san menene a Quasimodo, gashi nan shi ma dai gashi abin da yake faruwa. Bari ku gani yanda shi ma tsarin yake. Kun ga aka yi shooting, aka dawo, sai aka yi wannan abun, aka yi breaking, sai aka yi wani abu, sai aka dawo. An gane ai. So wannan shine abubuwan da suke faruwa nan, break, nan entry. An gane? So wannan shine idan kana so ka shiga kasuwa ka gano ya kasuwa take, so za ka iya saka indicator ka. Idan ka sa indicator ka, kai tafiyar ka, ka ɗan yi, ka yi abin da za ka yi, sai ka gani, sai kawai ka shiga kasuwar ka. Gashi nan kuna gani da yanda tafiyar take da kuma yanda abubuwan suke gaba ɗaya. Nan in kuka kula za ku ga trend line muke da shi, ba wai sai mun yi amfani da candle ba. Kun ga trend line kenan. Idan kuma za ka mayar da shi channel, shi ma za ka mayar. Kun ga muna da first touch, muna da second touch, muna da third touch. Nan kuma first touch, second touch, third touch, sai aka yi breaking trend line, aka yi ƙasa. Kun gane? So duk gashi nan za ku gani, za ku ga yanda abubuwan suke tafiya. Za a gani kamar abin magic. Nan kuma za mu gani kamar continuation pattern ne in muka kula. Idan muka zana shi a haka, a haka, muka yi haka, zai ba mu channel ne. Idan kuma muka ce a'a, a haka za mu yi, to zai ba mu head and shoulder. An gane? Ya danganta da yanda ka kalla. To sai ka samu confluence. Kun gani, shoulder, head, shoulder, head, sai aka yi breaking. An gane ai. So ko da ya tashi dawowa, sai ka kula da nan gurin. An gane? So kun ga muna da shoulder, muna da shoulder, muna da head. An gane? So amma ku kula cewa rally yayi, sai base haka. An gane? Sai kuma ya ci gaba. Mun gane? To waɗannan su ne abubuwan da muke kula a kasuwa kuma muke duba su, sannan muke mayar da hankali a kai domin su ba mu damar shiga kasuwa kuma su ba mu damar fita daga cikin wannan kasuwa. So haka idan muka koma daily time frame, in muka koma time frame ɗinmu na daily, za mu gani shi ma gashi nan dai duk abubuwan da muke samu, komai da komai yanda kuke gani, yanda dai kasuwar take tafiya, haka dai take tafiya. Kamar misali a nan, in na ɗauki wannan pattern ɗin, kasuwa ta yi ƙasa, a ƙasan sai ta yi wani abu da ake kira menene? A kun gan shi, ta dawo, ta dawo, ta dawo, ta dawo, triangle ta fitar, sai ta yi breaking. So ina tabbatar muku cewa idan ta dawo nan za ta ci gaba da selling. So bari mu duba mu gani. Kun gani? Kun gani, sai ta dawo, sai ta yi selling. Kun gan shi, ta dawo. So abin da ta yi, ta yi haka, ta yi haka. Kun gani? So shikenan, mun samu wannan haka muka yi ƙasa. Mun gane? So wannan shine insha Allah, kuma kowa zai iya insha Allah. Mu dai mai da hankali mu wannan. So wannan kuma da kuke gani, shi ma still za ku gani a downtrend ne, amma kuma consolidation aka dinga yi. So a ƙa'idar irin wannan tafiyar, idan kasuwa ta dinga yi misali haka, tana ta yi, tana ta yi, tana ta yi, to a ƙa'ida haka muke sa ran ta yau.
Amma in ta je ƙarshe, sai dai kuma ta yi a wannan abun insha Allah. So ba matsala, kamar yadda na gaya mana, kowa ya je ya gwada wannan abun. Ka yi ƙoƙari ka saka chart ɗinka, ka yi komai, ka gwada. So in kasuwa ta buɗe, tunda yanzu gashi nan na nuna mana cewa a nan ɓangaren shine ɓangaren wannan buy, wannan buy, wannan sell, an gane? To nan gurin kuma shine gurin da zaka saita take profit ɗinka, wannan zaka saita stop loss, wannan shine zaka saita amount ɗin da zaka shiga da shi, an gane ai? Wannan shine abubuwan da ake so. In kasuwa ta buɗe gobe, za mu fara practicing trade, za mu buɗe trade ko guda biyu ne insha Allahu. Za mu siya kuma za mu siyar tare gaba ɗaya a cikin class. Zan gaya mana lokacin da za mu shiga kasuwa, zan kuma saki lokacin da za mu wannan. Ko da mun shiga loss, ko da a loss muke abubuwan, za dai mu fara trading. Sannan idan muka yi loss ɗin, zan gaya mana ga abin da ya faru, sannan za mu gane insha Allahu yanda tsarin yake. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Kuma wanda ba su yi wannan class work ɗin da aka bayar ba, to ya kamata mutane dai su yi insha Allah. Bari na mayar da bear candle, bari na mayar da candle ɗina yanda yake, bull candle na mayar da shi yanda yake, bar down na mayar da shi yanda yake, bar up na mayar da shi yanda yake. So na dawo da candle ɗina, yanzu komai ya riga ya koma yanda yake insha Allah. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta, kuna tare da malamin wannan aji mai suna Auwal Ali Umar. Allah Ubangiji ya bamu sa'a. Ga sababbi da suke joining wannan class ɗin, su ma in suka je dai a cikin group ɗinmu, ba a tura link kuma ba a tura abin da bai shafe mu ba na wannan lecture da zamu yi. Kuma muna so kowa ya mayar da hankali domin ya amfana da wannan ainihin free course da muke koyarwa saboda ƙaruwar juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.